Za mu soma muku da jaridar Canard en Furie, wadda ta rubuta a shafinta mai lamba 344 na 11 ga watan Septemba shekarar 2023, inda jaridar ta rubuta cewa Majalisar Ceto ta Ƙasa tana gaba da gaba da talakawa na ganin cewa shari'a ta yi aikinta a cikin ƙasar nan. Kuma ta ƙara cewa abinda ba a taɓa gani ba a tarihin juyin mulki ko kuma zaɓen wani ɗan siyasa, samun irin wannan goyon bayan talakawa da suka fito dandazo domin amsa kira da kuma nuna goyon bayan su ga su waɗannan sojoji da suka yi juyin mulki. Juyin mulkin da ya kawo ƙarshen kunci, azabatarwa da kuma mulkin fir'aunanci da talakawa suka fuskanta tsawon shekaru 12 daga mulkin PNDS Tarayya. Da kuma ta ƙara da cewa mulkin rashin shari'a, mulkin cin hanci da rashawa, mulkin safarar miyagun ƙwayoyi da kuma makamai, mulkin handama da kuma sama da faɗi da dukiyar ƙasa, mulkin ta'addanci da sauransu, in ji jaridar ta Canard en Furie. Jaridar ta ce ai dai gashi nan al'umma ta gani, gaskiya ta tabbata, inda al'umma suka fito dandazo domin nuna goyon bayan su ga waɗannan sojojin da suka yi wannan juyin mulki tun a lokacin da suka yi wannan juyin mulki tun a ranar 26 ga watan Julin shekarar 2023. Inda jarida ta kara da cewa kuma yanzu dai abin da 'yan ƙasa ke jira su gani a ƙasa shine na ganin cewa dai an gurfanar da su o'o da su o'o a gaban kuliya, in ji jaridar ta Canard en Furie. A nata ɓangare ita kuma jaridar Le Monde d'Aujourd'hui ta rubuta ne a shafinta mai lamba 553 na ranar 13 ga watan Septemba shekarar 2023, inda ta rubuta ita ma abin da shahi al'amarin shari'a. Hankurin 'yan Nijar yana ƙara girmama, in ji jaridar ta Le Monde d'Aujourd'hui, inda ta bayyana cewa bayan wata ɗaya da kwanaki tun bayan juyin mulkin ranar 26 ga watan Julin shekarar 2023, 'yan Nijar sun soma cizon yatsa. Jaridar ta ce in 'yan Nijar sun tashi domin yakar sojojin Faransa na ganin cewa sun fice daga cikin ƙasar nan. Hali a yanzu kuma 'yan Nijar suna nan suna jiran cewa hukumomi sun gurfanar da sauran tsohon magabata a gaban kuliya, musamman ma idan aka yi duba da tsohon shugaban ƙasa Alhaji Isufu Muhammadu, wanda jaridar ta bayyana cewa shine ummu abal isar duk irin cin hanci da rashawa da kuma badakar da aka yi a cikin ƙasar nan. Don haka bai kamata ba a ce shi na waje ba a ɗarme shi ba. Inda kuma jarida ta ƙara da cewa ya kamata a ce hukumomin nan sun hukunta tsohon shugaban ƙasar Alhaji Isufu Muhammadu daidai iya aikan da ya aikata wa ƙasar nan, in ji jaridar ta Le Monde d'Aujourd'hui. Jaridar Enquêteur ita kuma rubutawa ta yi a shafinta na ranar 11 ga watan Septemba shekarar 2023 badakalar kuɗaɗe, inda ta ce Bazoum ya bayar da wata kwangila ta kuɗaɗe kusan miliyar 300 a cikin wata ɗaya. Jaridar ta ce a wani tsari na wata kwangila mai suna Partenaire Public Privé a turance. Jaridar ta ce a cikin watan Junin shekarar 2023 kaɗai kwangila biyar waɗanda suka kai kimanin kuɗaɗe miliyan 300,000 da kai da hukumomin ƙasar nan suka ba da, musamman ma a ƙarƙashin mulkin tsohon shugaban ƙasa Alhaji Bazoum Mohamed. Jaridar ta ce kwangilar ta shafi gyare-gyaren hanyoyi kamar haka, inda daga ciki akwai gyaran hanyar nan wadda ake ce ma Route Bitumage Tawa Agadez, da ke tashi daga garin Agadez zuwa garin Tawa, ko kuma ce daga garin Cintabaradan, mai tsawon kilomita 87, da kuɗin da za a gyaran wannan hanyar suka kama miliyar 46 da miliyan 760 da can kai na gyaran wannan hanyar, inda aka rataba ma wannan kwangila hannu a ranar 19 ga watan Julin da ya gabata. Sai kuma kwangila ta gaba wadda ita ma ta shafi harkar gyaran hanyar ne, wata hanya da ke tashi daga Tawa zuwa Abalak mai tsawon kilomita 50, kuɗin suka tashi miliyar 44 da miliyan 276 da can kai, wanda shi ma aka rattaba ma hannu a ranar 19 ga watan Julin shekarar 2023. Sai kuma kwangila ta gaba wadda ta shahi hanya Abalak Tabalak, ita ma mai tsawon kilomita 85, wanda ita ma kudadenta suka tashi miliyar 55 da miliyan 256 da jika 261 da can kai, wanda ita ma aka rattaba ma hannu a ranar 19 ga watan Yuni shekarar 2023. Sai kuma kwangila ta gaba wadda kudinta suke tashi miliyar 91 da miliyan 332 da jika 334 da can kai, wanda ita ma aka rattaba ma hannu a ranar 16 ga watan Julin shekarar 2023, na wata hanya daga tashi daga garin Arlit zuwa Agadez wadda ke da tsawon kilomita 130.
Wadda aka ba wani kamfani da ake cema Africain de Travaux Publics ATPSA. Sai kwangila ta gaba, wato kwangila ta biyar kenan, wadda ta kumshi gyaran hanya wadda ke tashi daga Agadas zuwa Arlit, wadda ke da tsawon kilomita 104.2, wadda aka bawa wani kamfani na mai suna Isiya Yusuf, wanda shi ma aka rattaba ma hannu a ranar 16 ga watan Yuni shekarar 2023, wanda kuɗaɗen suke tashi miliyar 71 da miliyan 654 da yan kai. Da jarida kuma ta ƙara cewa duka waɗannan kwangilolin sun samu sa hannu ne a ƙarƙashin jagorancin ministocin ma'aikatu da kuma ministan kuɗi, inda daga cikinsu akwai Muhammadu Sabo da kuma Ahmed Judud, wanda su ne suka rattaba ma wannan kwangilar hannu, in ji jaridar ta L'Enquêteur. A nata ɓangare ita kuma jaridar Actuality ta rubuta a shafinta mai lamba 721 na 11 ga watan Satumba shekarar 2023, inda ta nuna cewa kira a kawo hari ga ƙasar Nijar, wanda ta bayyana cewa Hassoumi Massaoudou yana kira ga ƙasashe da su kawo hari a ƙasar ta Nijar. Jaridar dai ta ce a cikin 'yan tarayya da suka yi gudun hijira a ƙasashen Turai, har yanzu dai Hassoumi Massaoudou shi kaɗai ne ke ta kira na ganin cewa an kawo wa ƙasar ta Nijar hari domin samun mayar da Bazoum a bisa kan karagar mulkin tashi, inda jaridar ta bayyana cewa idan aka yi duba a nan, Hassoumi Massaoudou bai cikakken ɗan ƙasa ba, wanda jaridar kuma ta ƙara da cewa kamata ya yi Hassoumi Massaoudou a yi mashi shari'a daidai da ɗan ta'adda, musamman ma idan ya shigo cikin ƙasar nan, ji jaridar ta Actualité. Sai kuma a nata ɓangare jaridar Le Sahel, inda bayyanawa ta yi a shafinta na ranar 13 ga watan Septamba ganawa tsakanin firaminista da kuma shugabannin manya-manyan masu gidaje, musamman ma masu sifiri, harkar sifiri da kuma zirga-zirgar manya-manyan motoci, inda jaridar ta ce bayan ganawa da firaminista, shugabannin wannan ƙungiyar sun zanta da manema labarai, inda suka bi bayanin irin haɗuwar da suka yi da firaministan da kuma irin kudirin da suka ɗauka na ganin cewa sun kawo nasu goyon baya domin ganin cewa ƙasar Nijar ta fita cikin wannan hali da take, musamman ma na tattalin arziki da ya sanadiyya ta hanyar samun ƙaƙaba ma ƙasar takunkumi da ƙungiyoyin sai da yawo suka yi tun a ranar da aka yi wannan juyin mulki, inda 'yan ƙungiyar suka bayyana goyon bayan su 100% ga waɗannan sojoji.